Assalamu alaikum mai sauraro, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda kuka ji cewa Abba Kabir Yusuf ya ziyarci wani asibiti da aka haifi yara a manne. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Bayan kai ziyarar tasa ne wannan asibitin, inda ya tarar da wata mata ta haifi 'ya'ya a manne, wato yara guda biyu ne a haɗe. Inda ya ɗago yana ta rausa kuka ya ce, "Allah na gode ma." Inda yake cewa ya kamata a yi gaggawar fitar da waɗannan yara da suka manne zuwa ƙasar waje don yi musu aiki. Bayan tafiyarsa ne da kwana 3, Saudiyya ta turo da saƙo zuwa ga wannan asibitin, take cewa ta ɗau nauyin yi wa waɗannan yara guda biyu da aka haife su a manne aiki, kuma ta ɗau nauyin karatunsu har izuwa girmansu. Saƙon yana isa wajen Abba Kabir Yusuf, ya ta murna yana ƙara gode wa Allah, inda a yanzu ne Saudiyyan ta turo domin ɗaukar su a je a musu aikin, inda Abba Kabir Yusuf yake cewa gaskiya ba lallai a ce Najeriya ana da ƙwararren ma'aikatan da za su yi wa waɗannan yara aiki ba tare da an samu matsala ba. Amma insha Allahu yana sa ran in dai an fita da su ƙasar Saudiyya an musu aiki, za a samu lafiya kuma za a musu abin da ya kamata. Mai sauraro, ka biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora.